هذا العدو الجاثم على هذا.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Isra'ila da Falastinawa a karo na
14. Yaƙin da bai ga kashe adadi mai yawa, zuwa yanzu ana cewa an kashe Falastinawa saboda mutum 2,000, sun tafi kusan kimanin mutum 2,700 da ɗoriya. An kashe Yahudawa, bisa abin da aka faɗi fa, an kashe Yahudawa kimanin mutum 1,400. A jiya ne muke korafin cewa an tsayar da adadin kan 1,300 tare da yawan hare-haren da Hamas ke kaiwa a biranen Isra'ila, musamman birnin Tel Aviv, wanda a nan birnin an yi ɓarin wuta, an harba gurneti, an harba ainihin wato rokoki da yawa wanda su Hezbollah da Hamas suka aika, wanda akwai wasu bidiyoyi da suke yawo, wanda shi kansa Netanyahu a jiya aka nuna wani bidiyo suna taro na musamman. A cikin wannan yanayi ne Hamas suka harba wasu rokoki, kuma jiniyoyi na gargaɗi suka yawaita. Hakan yasa dole aka tashi daga wannan zama, suka tsere daga wannan waje. Bidiyon ya yaɗu, kuma ita gwamnatin Isra'ila ita ce ta tabbatar da dalilin tashi daga zaman shine yawaitar har-haren wato maƙiyansu daga ɓangaren Falasɗinawa, shine ya ainihin kawo ƙarshen wannan zama ba tare da an shirya ba. To, wasu farmaki da suke kaiwa su Hamas ɗin, sukan yaɗa wasu bidiyoyi da wasu hotuna na wasu mutane da suka kashe, to amma dai ba ka ji ana faɗin adadin da suke kashewa, kamar ka ce kafafen yaɗa labarai na duniya sun fi son su faɗi a wato adadin da aka kashewa su Falasɗinawa sama da abin da aka kashewa Isra'ila. Wanda wannan yana daga cikin siyasar yaƙin social media wanda ake yi a yanzu. Misali, sun ɗauki gabara na ainihin wato kama wasu daga cikin 'yan social media waɗanda suke wato ko yin zanga-zanga ko suke faɗin wasu maganganu, ko da a ce Yahudawa ne. A ɗazu na ga an kama wata Bafalastiniya mazauniyar Isra'ila, tana cikin ƙasar, kamar haifaffiyar ƙasar ce ko zama ya kai ta dai, tana dai cikin ƙasar. Ta yi bidiyo ta nuna tana neman menene a bawa Falasɗinawa 'yancin su, an kama ta. Ko ta da na gani ita ma Baturiya ce, ban san 'yar wace ƙasa ba ce, duk dai haka za gani. Kuma ma dai na ci karo da wani bidiyo na wasu Yahudawa 'yan zanga-zanga da suka yi zanga-zanga suna kira da a saki, a bawa Falasɗinawa 'yanci, ko kuma a afwan, suna kira da a tsagaita wuta akan Gaza, a tsagaita wuta. A ƙarshe ta kai ga jami'an tsaro sun kama su, wanda mafi yawan su matasa ne, yara masu tasowa, wanda daga cikinsu akwai wata yarinya da na gani an kama ta, amma duk da haka tana zafi, tana martani, ma'ana dai dole dai sai an yi abin da take nema na a tsagaita wuta tsakanin wato Hamas da Isra'ila. Wataƙila Yahudawa suna wato inkarin abin da yake faruwa ne saboda sun san hakan bai taƙaita akan su Falasɗinawa ba, kamar ana ƙara tsokalo su ne su ƙara afkawa su Yahudawa ɗin a duk inda suke, kuma suna jin tsoron aƙibar hakan. Wataƙila kuma wasunsu suna ma da dangantaka da wasu daga cikin Falasɗinawa, ko ta auratayya ko ta ƙawanceceniya da sauransu, yayin da wasu kuma kawai ta iwa jin ƙai ne na ɗan adam yasa suke adawa da abin. Na yi mamaki da na ga 'yan jami'an tsaron Amurka sun kama masu zanga-zanga daga cikin Yahudawa waɗanda suke kira da a tsagaita wuta kaɗai, ba cewa suka fa sun goyi bayan Falasɗinawa ba. To haka siyasa take tafiya. To haka ake ta yin siyasa ta daƙile ɓangaren su Falasɗinawa ta abin da ya shafi social media, musamman siyasar da ake yi ta faɗin adadin mutanen da aka kashe, kamar yadda za ku ga masu magana tsakanin Larabawan da su kansu Turawan, har ma wasu daga cikin Yahudawa na ga sun yi magana suna cewa me yasa kafafen yaɗa labarai na duniya idan za su yi magana, in za su faɗi abin su Falasɗinawa waɗanda aka kashe, sai su ce an kashe su, amma idan Yahudawa ne ɓangaren Isra'ila sai ka ji an ce sun mutu, Yahudawa kaza ne suka mutu, ba sa cewa an kashe. A taƙaice dai su janibinsu ba, ma'ana su jarumai ne, ba kashe su ake ba, sai dai kawai kwana ne ya ƙare suka mutu, su kuma waɗancan an kashe su ne. Wannan shine saƙon da ake so a ba da. To duk wannan yana nuna maka cewa wato duniya bata goyi bayan abubuwan da suke faruwa ba, kuma ana ta ci gaba da samun rabuwar kai a cikin Isra'ila tsakaninta da 'yan ƙasa, tare da nuna adawarsu ga abin da yake wakana. Allah Ubangiji ya kyauta. A cikin wannan shiri an za mu gabatar muku da wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka shafi wannan yaƙi. Abu na farko shine rashin samun cimma matsaya a zaman da shugaba Putin ya gayyata na ƙasashe daban-daban kamar da kan Isra'ila da sauransu kan ganin an kawo ƙarshen wannan matsala.
Inda ya nemi da a tsagaita wuta, a dakatar da zub da jinanan mutane a cikin wannan zama. Amma dai Isra'ila bata amince ba, ƙarshe sun yi facakali da neman sa. Shi yasa ministan harkokin waje na Rasha ya ce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun sha kan Isra'ila a dakatar da wannan matsalar, a kawo ƙarshen wannan matsalar ta zub da jinane domin kuɓutar da jinanan waɗanda ba su ci ba su gani ba, amma dai babu yanda za mu iya, sun doge akan dole sai sun aikata. To shi yasa shugaba Putin akan sa jiya ya ce alamu na nuna cewa wannan yaƙin ga bisa takaici zai tashi daga yaƙi tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa, zai koma kamar faɗin wannan yankin da wancan yankin, zai koma faɗa tsakanin Turawa da Larabawa. Wannan kuma abin tsoro ne, ko ma ya rikice ya koma wato ko faɗa ya koma yaƙin duniya. Duka ana jin tsoron wannan, ana fargaba wannan. Abin da ke ƙara ƙarfafa haka, a jiya ministan harkokin wajen Iran ya gargaɗi Isra'ila kan abin da take ci gaba da yi na farmaki, ya kuma nuna tilas ne a ba Falasɗinawa 'yancin su, tare da ƙarfafa cewa matuƙar Isra'ila suka ce za su kutsa cikin Gaza su yaƙi Falasɗinawa, to fa wannan yana tilasta Iran ita ma ta shigo wannan yaƙi. Haka ƙasashe ke ci gaba da yin martani game da wannan batu, wanda haka yake nuna maka cewa ga dukkan alamu Isra'ila ko dai su janye daga wannan abu ko kuma ƙarshe dai ba za ta yi musu kyau ba. Shi yasa za mu ga ba samu goyon baya daga Biden, shi kansa shugaban ƙasar Amurka yana cewa kuskure ne mai girma in suka ce za su kutsa ta ƙasa ta kan tudu su ce za su yaƙi Falasɗinawa. Haka zalika daga cikin gida na Iran a na ainihin Isra'ilan, za mu ga ɗaya daga cikin jami'an Isra'ila mai daraja daga cikinsu yake cewa ya kamata mu fito fili mu nuna cewa mun faɗi a wannan yaƙi. Abin da muke ta yi kamar wani borin kunya ne. Ya nuna cewa duk abin da Isra'ila suke yi na kai hare-hare kamar nan gaba dole dai sai sun haƙura bayan sun yi asara mai girma. Don haka me zai hana su janye tun yanzu? Duk wannan yana nuna maka cewa abin da wato suke yi su Isra'ila yanzu na kai farmaki akan Falasɗinawa duk yunƙuri ne na su wanke abin kunyar da ya riske su game da kai musu farmaki da Hamas ta yi a ranar 7 ga watan Oktoba wanda aka yi satin da ya gabata. Ba shakka, kamar yadda aka faɗa, duk hararen da Isra'ila ke kaiwa yanzu tana ƙoƙari ne na ta danne tunanin mutane, ta nuna duniya jarumtarta bayan an kunyata ta da tsaron da take takama da shi an nuna kamar babu. To duk tana ta wannan abu ne kamar ba ake cewa buge-buge ne take yi domin ragewa kan raɗaɗin abin da aka yi mata da nuna duniya ita fa jaruma ce. Amma duk da haka har zuwa yanzu babu abin da zaka ambata a yanzu game da asarorin da suka yi a wannan yaƙi hankalinsa ya tashi irin ka ambaci ranar 7 ga watan Oktoba. Wannan hari da suke masa take da Tufanul Aqsa ba ƙarama ɓanna yi musu ba. Suna cikin damuwa sosai, damuwar da nan da shekara 50 ba za su manta da ita ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a jiya, yana da kyau mu kawo muku su, shine jawabin wato shugaban rundunar Al-Qassam daga cikin ƙungiyoyi na wato Hamas, Abu Ubaida, inda ya fito ya gargaɗi wato ko Isra'ila tare da yin bayani kan adadin da suka kama na fursunoni, wanda ya haɗa da fursunonin Yahuda da kuma wasu waɗanda ba 'yan Yahudawa ba ne, amma dai sun ya haɗa da su an kama su. Maganganu ne da suke da muhimmanci mu saurare su game da wannan batu. Da aka bari mu kawo muku tarjamar maganar Abu Ubaida, jagoran Hamas.
هذا العدو الجاثم على هذه الأرض منذ أكثر من 70 عاما اعتاد فيها على القتل والترويع.
Yake cewa waɗannan maƙiyan da suka mamayi wannan ƙasar tun sama da shekaru 70 suna kashe mutane tare da fillewa yara ƙanana kai da kai farmaki ko ina ba tare da wani ya hukunta su ko ya saka musu ido ba. Ba su taɓa zaton cewa wata runduna ta Larabawa daga cikin 'yan Gaza za ta iya yi musu zazzafar bulala wacce ba za su taɓa mantawa da ita a tarihinsu ba, wacce aka yi musu a safiyar 7 ga watan Oktoba, kuma an yi ta yi kenan. Shi yasa tun daga lokacin suke ta kai hare-hare na dabbanci a kan fararen hula ta hanyar amfani da makaman sararin samaniya wanda Amurka ta ƙera da makaman cikin ruwa da sauransu. Sannan kuma suke cika duniya da surutai da ƙaryayyaki domin su ɓoye faɗuwarsu a idon duniya. Har yanzu maƙiya suna ta cika baki cewa za su faɗaɗa kai hare-harensu na ta'addanci, kamar ka ce hakan zai dawo musu da rundunarsu wacce aka rusa. Kuma suna ta barazana ga dubunnan mutane 'yan Gaza da su fice daga gidajensu su hijira daga ƙasarsu. Kamar ka ce suna cewa ne, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, mu ba za mu shiga wannan garin ba matuƙar suna cikinta, in sun fita sannan za mu shiga, domin dawo da ɗabi'ar iyayensu magabatansu daga cikin matsoratan Banu Isra'ila a kowane zamani. Don haka a nan muna ƙara tabbatarwa da al'ummarmu da maƙiyanmu da duniya ma baki ɗaya cewa barazanar da 'yan mamaya suke yi na cewa za su kutso cikin ƙasarmu ta kan tudu Domin yin ta'addanci akan al'ummarmu abu ne da baya ba mu tsoro ko ba zai firgita mu ba da taimakon Allah. Kuma a shirye muke, da taimakon Allah za mu tari kowane irin ƙarfi na zalunci wanda maƙiya za su jefo shi zuwa Gaza. Babu abin da zai canja Gaza, tana nan a matsayin makabarta ga masu kawo mata hari. Don haka muna sanar da maƙiya cewa yashin Gaza a shirye yake da ya haɗiye maƙiyanta, kuma shigowar da za ku yi wata sabuwar dama ce da za mu samu ta yi muku tsatsauran hukunci, ya ku makaskantan al'ummomi, bisa miyagun laifukan da kuka jima kuna aikatawa tsawon kwanakin da suka shuɗe. Amma game da abin da ake ta cece kuce a kai game da makomar fursunonin yaƙi da muka kama a yaƙin Dufanin Ƙudus waɗanda suke a hannun rundunar mu ta muƙawama, zan yi ƙarin haske kamar haka. Da farko, a yanzu ba za mu iya iyakance adadin fursunonin da ke hannunmu kai da kai ba saboda wasu dalilai na tsaro da na yaƙi, sakamakon hare-haren da 'yan sihiyoniya suke ta kawowa ta sama wanda ke ta maimaituwa a kan birnin Gaza. Amma kuma za mu iya yin shimfiɗa da kinta ta cewa adadin fursunonin da suke hannunmu sun kai 200 zuwa 250, ko ma adadin ya haura haka. Iya fursunonin da suke hannunmu a nan mu rundunar Alƙassam mutum 200 ne, sauran kuma suna hannun sauran bataliyar ƙungiyoyin muƙawama, wasu kuma suna wasu gurare da ba za mu iya ƙidaye su ba a wannan fagen da ake ta gumurzu. Na biyu, muna mu'amalantar fursunonin yaƙi daidai da abin da addininmu ya koya mana. Muna ba su kulawa da mu'amalar da ta dace da kyawawan ɗabi'u da halayyar ɗan adam. Suna cin abin da muke ci, suna shan abin da muke sha a irin yanayin da dukkan al'ummarmu 'yan Gaza ke rayuwa a cikinsa. Sai dai muna tabbatar da cewa hare-haren ta'addancin 'yan sihiyoniya na zalunci akan benaye da gidaje da dukkan manyan gine-gine ba tare da wani gargaɗi da ya gabata ba ya yi sanadiyyar rasuwar fursunoni 22 zuwa yanzu. Na ƙarshen su wani mawaƙin Yahudawa ne ɗan Tel Aviv mai shekaru 26, sunansa Guy Olebis, wanda an kashe shi ne a farkon daren jiya sakamakon jefo ababen fashewa kan al'ummar mu ta Gaza. Haka muna ƙara tabbatar da cewa jita-jitar ƙaryayyaki da 'yan mamaya suke yaɗawa kan mu'amalar mu da fursunoni ko a filin yaƙi zallar ƙarya ce daga bakin maƙiya da suka rasa dukkan ƙima da mutunci na ɗan adamtaka. Saboda haka mun ƙaryata hakan a aikace da kuma wasu bidiyoyi da muka yaɗa da wasu bidiyoyin waɗanda za mu yaɗa su a nan gaba a social media. Na uku, akwai mutanen da muke tsare da su a hannunmu waɗanda 'yan wasu ƙasashen ne da rintsi ya ritsa da su, muka kamo su yayin yaƙi a lokacin da ba za mu iya samun damar da za mu iya tantance cewa 'yan wace ƙasa ba ne. To waɗannan muna neman a yi mana uzuri, sun zama baƙinmu, muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ba su kariya, kuma muna fatan su kuɓuta lami lafiya daga farmakin dabbanci akan Gaza. Kuma a duk lokacin da aka samu wata ratar lokaci da aka tsagaita wuta, za mu sake su da izinin Allah, domin ba mu da wata matsala da su. Bisa wannan muna kira ga dukkanin ƙasashen duniya da su ja kunnen 'yan ƙasarsu masu ɗauke da shaidar cewa 'yan ƙasarsu ne, su kiyaye shiga rundunar maƙiya domin yaƙar mu ko hidimta musu, domin don mai yaƙi cikin 'yan mamaya to shi ma kai tsaye za mu ɗauke shi maƙiyi, kuma za mu mu'amalance shi da daidai da haka, ko da ya faɗo a matsayin fursuna ba tare da duba da cewa shi ɗan wata ƙasa ba ne. To 'yan uwa masu kallo, duk wanda yake bibiye da wannan yaƙi zuwa yanzu da abin da su ɓangaren Isra'ila suke faɗi da abin da su ɓangaren Hamas suke faɗi, zai fahimci cewa wannan yaƙin duka cikin ɓangarorin biyu akwai tasiri na addini. Salon da su ɓangaren Isra'ila suka ɗauka na yin amfani da ƙarfi da danniya ba tare da duba maslaha namiji ko mace ko yaro ko babba ba, haka ƙoƙarin hana faɗin haƙiƙanin abin da yake faruwa a cikin yaƙin salo ne da ya fi kama da yaƙi na waɗanda suke adawa da addini. Kamar yadda su kuma ɓangaren Hamas za mu ga cewa suna kyautata mu'amala ga mata da yara ƙanana da yanayin yadda suke ambatan Allah cikin lamarinsu da ƙoƙarin kiyaye ƙa'ida da sauransu, za mu fahimci cewa akwai tasiri na addini a cikin al'amuransu su ma. To saboda haka rikicin Hamas da Falasɗinawa rikici ne da ake yi a yanda ake faɗa akan ƙasa ko akan ƙabilanci ko wani abu makamancin haka. To amma a haƙiƙa rikici ne da ya fi kama da rikicin addini. To bisa wannan zan so in ji hankalin waɗanda daga cikin su kuma suke ta yayata, wasu su ce 'yan Shi'a ne su Hamas, wasu su ce haka. Ba shakka wannan gibi ne daga ɓangaren mu a irin wannan yanayin a haka tana fitowa, saboda wannan zai ba da hasken cewa wato ba ma mu san kusan abin da muke ba irin wannan yanayin da duk abin da kuka ga suna faruwa a yanzu ba wani musulmi da zai ce yana farin ciki da faruwar hakan. To saboda haka nake so in cike mana da wasu bidiyoyi guda biyu. Na ɗaya jawabin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Professor, Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan shubuhar da ake yadawa Tare da takaitaccen bayani akan su waye Hamas, maganganu da suke da munasaba, suke da muhimmanci, shi yasa zan cike mana da su.
Ƙara tunatar da kawunan mu, duk da ba abu ne na san da duk wani musulmi a ko'ina zai manta ba. Halin da 'yan uwanmu musulmi a Falastinu suke ciki, da irin kisan kiyashi da Yahudawa suke musu, tare da marawa, tare da goyon bayan manyan ƙasashe na duniya, ƙasar Amerika da kuma ƙasashen Turai. Muna ƙara tunatar da junanmu addu'o'i da ake ta yi musu, kada a fasa, kada a gaji. Ci gaba da yi musu addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya ɗora su akan abokan gabansu.
Amin.
Allah ya kasance tare da su cikin al'amuransu duka.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya ɗora kare su. Allah ya ba wa marasa lafiyarsu da masu raunuka a jikinsu lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan waɗanda suka yi shahada.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya karya wannan daula ta zalunci, Allah ya karya ta. Allah subhanahu wataala ya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin su.
Amin.
Allah ya nuna musu iyakansu, Allah ya nuna masa ƙudurarsu.
Amin.
Allah ya saukar musu da azabarsa ta inda ba sa tsammani.
Amin.
Ubangiji ya karya su, ya karya dukkan waɗanda suke ba su goyon baya.
Amin.
Kowane irin goyon baya da kuma dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su soki ƴan uwansu musulmi akan wannan abu da ake musu na zalunci.
Amin. Amin.
Duk duniya, hatta waɗanda ba musulmi ba. Ni yau na ga wata zanga-zanga da ake a London, har da Yahudawa a cikin waɗanda suke zanga-zangar Allah wadare da Isra'ila. Har da Yahudawan Turai ɗin a cikinsu, har da wata da na gani tana cewa zalunci ne, ai an san abin da ya kawo tarnaƙi a yankin, ba mulkin mallaka ba ne da danniya da wariya da Isra'ila take wa Falasɗina. To a magance wannan mana, wanda ake zalunta, ake cin zarafinsa ba dare ba rana, ake bin sa da kisa da kashe matansu da 'ya'yansu da ƙwace musu dukiyoyi, idan suka motsa sai a ce su suka yi tsokana da rashin hankali. Wanda zai zo ya ɗauki kayanka, ya ci zarafin iyalinka, ka bi shi da niyyar ka karɓo kayanka, sai a ce ka je ka tsokano shi, sai a ce tsokanarsa kake. To ba inda aka taɓa wannan yaran in ba a irin wannan lokacin ba. Duk wata ƙasa ta duniya da ta yi tirjiya, hatta ita kanta Amerika, ai sai da ta yi tirjiya ta ɓaci kanta daga Turawan Ingila. Ai ba haka kawai su ma suka samu ‘yancinsu ba, sai da suka fafata. Saboda haka ƙasashe da dama sai da suka shiga wannan tirjiyar. Me ba a yi a South Africa ba kafin a kawo ƙarshen mulkin wariya? Saboda haka duk wanda aka zo aka tirsasa, musamman ma wanda suke musulmi, kuma a nemi a hana su ma musuluncin gaba ɗaya. Ka duba yadda ake wulaƙanta Masjidul Aqsa, masallaci wanda shine na uku a daraja bayan masallacin Madina, bayan masallacin Makka sai na Madina sai Al-Masjidul Aqsa, shine na uku a daraja, inda Allah ya Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba yadda ake shiga har cikin masallacin, a yi ta dukan masu ibada a ciki, a yi ta wulaƙanta su, a tattaka masallacin, a turo 'yan kaka gida, 'yan iska su shigo masallacin su yi wulaƙanci a ciki. Wani musulmi ne zai iya jure wannan? Wani musulmi ne zai iya jure wannan? Ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, shekara sama da 70 ana abu ɗaya. Ko mutanen nan da ake yi wa wannan, a ce duk sanda suka motsa sai a ce ai su suka yi tsokana, saboda haka a yi Allah wadai da su, a yi Allah wadai da su. Saboda haka dole mu ci gaba da addu'a. Babu makamin da ya kai addu'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi wa waɗanda ake zaluntar su da waɗanda ake gallaza musu uquba a Makka, aka hana su hijira, haka Annabi ya ta musu addu'a. Haka mu ma mu ta musu addu'a kan mu gaji. Wannan shine mafi girma ko mafi kankanta abin da za mu iya musu.
Za mu iya alqunut?
Insha Allah, na'am.
Za mu iya alqunut?
Za a iya alqunut mana.
Na'am.
Iya alqunut.
Na'am.
In an yi alqunut ba ai laifi ba. Duk sanda musulmi suke cikin wani tashin hankali da wani gwagwarmaya da arna, irin waɗannan baƙaƙen arna malam, wanda annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga hannunsu ba.
Annabawan Allah ma haka suka riƙa bin su da kisa. Fa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ce ashe duk sanda manzo ya zo muku da abin da rawukan ku ba sa so, da abin da ya saba wa san zuciyarku, sai ku ƙaryata wani ɓangare, wani ɓangare ku kashe su. Kullama tana nufin meme, tana tadullu ala tikrar, ma'ana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, abu ya zama jikinku. Haka Allah yake magana da Yahudawa. Duk sanda manzannin Allah suka zo musu da abin da ya saba son zuciyarsu, su ƙaryata wasu, su kashe wasu. Wanda zai kashe annabawan Allah dan ya kashe musulmin Gaza, har wani abu mamaki ne. Sai da Allah ya mayar da wasu birai, ya mayar da wasu alhanzir, saboda mummunan ƙudurinsu, mummunan aniyarsu. Allah subhanahu wataala ya ba wa mutanenmu, musulminmu, ɗan uwanmu nasara. Eh? Ko ma in menene? Ba shi abu ko me suke, in dai sunansu musulmi. Bare ma wanda zaka ji ya ce Falastina in shi'a ne, to sakare ne, bai ma san me yake yi.
Allahu akbar.
Bai ma san me yake yi ba, bai ma san su waye Falastina ba. Ko Hamas da zaka zarge su cewa suna alaka da Iran, kafin su a fara alaka da Iran sai da sauran ƙasashen Larabawa gaba ɗaya suka yi watsi da su, suka rasa wanda za su kama. Saboda haka a ka'ida ta musulunci, duk wanda yake musulmi, kowace irin bid'a yake, in dai musulmi ne yana faɗa da kafiri, to a ka'ida ta sunna, ta ahlus sunna, a ka'ida ta ahlus sunna, in dai musulmi ne, ba wai shi ma ka mai da shi kafirin ba, in dai shi musulmi ne, kowace irin bid'a yake, to za ka yi masa addu'a yayi nasara akan kafiri da yake yakansa akan gaskiyarsa. Ba wanda yake jayayya akan cewa Falasɗina suke da gaskiya a rikicin da ake yi da su da Yahudawa, ba wanda yake jayayya akan wannan. Su aka zo aka kora, aka ƙwace wa abin da kuma ake ci gaba da nuna musu wariya. Ɗan sandan Isra'ila yana tsaye kawai da mace ta zo wucewa sai sa bindiga ya harbe ta, yaro ya zo wucewa sai harbe shi. A yi magana sai ce wai ya kula kamar zai daba masa wuka. Ba fa wukan ya gani ya ɗauko ba, a'a, wai yana zargin zai iya daba masa wuka. Kuma shikenan haka za a janye gawar, shikenan ba abin da zai biyo baya. Su kama mace tsohuwa su cire mata hijabi, su yi mata duka. Saboda haka kowa ya san da wannan. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, afwan, a cikin Minhajus Sunnah, yana cewa a mujalladi na 5, shafi 375, a mujalladi na 6, afwan, mujalladi na 6, shafi na 375, yana cewa ahlus sunna duk da irin sukan da suke wa khawarij da sukan da suke wa rawafid, suna yan shi'a, ya ce to amma ba za su so kafirai su yi nasara akan su ba, ba za su yarda su so ko su taimaka kafirai akan su ko su so kafirai su yi nasara akan su ba. Ce duk da sukan da suke musu. A lokacin yana raddi ga shi'a rawafid waɗanda suke taimakawa kafirai akan ƴan uwansu musulmai ƴan sunna. An sani a tarihi duk sanda aka samu wani hari na daga waje ya shigo ƙasar musulmi, to shi'a sai su taimaka wa kafiran, kamar yadda ya faru a lokacin da Tatar suka kawo hari, su Ibn al-Alqami, su Nasiruddin Tusi suka taimaka wa kafirai akan aka aiki musulmi ɗan sunna. Yace to amma mu ahli sunna ba haka ba ne, duk sukan da muke wa khawarij da muke yi wa shi'a, inda kafirai za su zo suna yaƙar su, to muna bayan ƴan uwanmu ɗan biɗa. Haka ya ce. To kaga wani sakare ya zo yana wasu maganganu har ka tsaya ka saurare shi, ka manta da shi, ka ci gaba da addu'arka.
Allah ya saka alheri. Kai, alhamdulillah.
Malam.